أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani, alhamdulillahi an yi aiki cikin aminci, kuma a yanzu haka ina gida. A yanzu haka ina gida, an sallamo ni tun shekaran jiya. Da aka ‘yan uwa, ina muku godiya waɗanda suka yi addu'a. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato abubuwa sun tafi yanda ake so. Da haka ina roƙon Allah ya sa wannan jinya ta zamanto min kafara wa zunubaina ga kusakuraina, ko kuma ƴan uwa Allah ya tsare ku, Allah ya kiyaye ku a duk inda kuke. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wata ƴan nasiha nake da ita zuwa ga Malam Baffa Hotoro. Da na so in yi kiran Malam Baffa a waya, to amma da yake abin wato zai iya tsallake kansa ya je zuwa ga sauran ƴan uwa, tambihi ne da kuma faɗakarwa bisa wani tsokaci da ya yi akan karatun Malam Guruntum, wanda kuma Malam Guruntum ya fito ya yi bayani dangane da abin da yake nufi da wannan abu. Wato Malam Baffa, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, da kuma dukkanin wanda yake ƙoƙari ya kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mu da kai da kuma sauran ƴan uwa, duk aqidan mu ɗaya, duk aqidan mu ɗaya, duk ahli sunna ne mu. Ya kamata a ce kullum a ringa samun canji, a ringa wayewa, kada a zauna a waje ɗaya, a ringa buɗe ƙwaƙwalwa, a ringa hangen nesa. Akwai mutumin da in ka ji yayi kuskure, saboda kyawun mu'amalarsa da kuma rashin girman kai nasa, zai fi kyautuwa kai hanyar da zaka tuntuɓe shi ya fito yayi bayani da kansa, wanda ai fatan so ake aƙidar ta tsayu, so ake sunnar ta tabbata. Wannan duk shine manufar. To in akwai wata hanya wacce take ahsan, to ita ya kamata a bi, saboda akwai wani abu duk ɗalibai suna da shi, wani duk da cewa gaskiya zaka faɗi akan malaminsa, ko da ahli sunnan ne, duk ana da irin wannan abu. Shine maganar gaskiya. Ko da gaskiya zaka faɗi akan malaminsa, amma wani sheɗan ya yi masa tasiri, ba lallai ya amshi wannan gaskiyar ba. Amma malamin ya fito ya sharhi, ya yi bayani, in ma kuskure ne ya tabbatar da kuskurensa, shi ya fi. Wannan zai zamanto dukkanin mabiyansa, dukkanin waɗanda suke jin karatuttukansa, dukkanin waɗanda suka ji wa'annan bayanan za su karɓi abin hannu biyu. Amma yanzu in kai ka fito, musamman irin wannan magana da ya yi, wanda magana ce da take da ihtimalat, akwai ihtimalat da yawa, kuma aqrab in aka duba manhajin mai shi, in aka duba aƙidan mai shi, idan aka duba waye mai shi, to akwai mahmalin da za a iya ɗaukar wannan magana, ko kuma in ana da buƙatar ya fito ya yi bayani, sai a neme shi ta ƙasa. Musamman irin wannan malamin, malami ne wanda alhamdulillah, ba wai ina tsarkake shi ba ne, Amma gaskiya malami ne wanda ba shi da girman kai, ba shi da jiji da kai, malami ne wanda yakan ɗabbaka sunnar a aikace. Kuma na tabbatar in aka tuntuɓe shi aka ce malam nan wajen yana da kyau ka zo ka ƙara bayani, a'a malam nan wajen kuskure ne, na tabbatar Malam Guruntum ba zai ce zai ƙi ba, kuma zai mutunta kiran. Wallahi na tabbata, saboda ni na taɓa waya da shi, na taɓa waya da shi. Lokacin da na kiransa, kira ɗaya ta shiga, har iyalina suka ringa mamaki yanda ya ɗauki waya da kuma yanda ya yi magana da ni. To irin wa'annan ina ganin ba za mu ci riba ba in mun zo mun kafe su. In dai manufanmu shine saƙo ya isa, to su ma za su iya isar da saƙon fiye da mu in muka zo muka isar. Saboda yadda muka zo muka kafe su, waɗansu suna ganin su da ƙima, suna ganin a'a ai abin ma da muka faɗi ko ba gaskiya ba ne, ko ba lallai su yadda ba. To amma su ɗin in suka fito da kansu suka yi bayani, in kuskure ne suka kuskurantar da kansu, wanda ina masa kyakkyawan zato, in kuskure yayi wallahi zai iya cewa kuskure yayi, kuma zai iya janye abin da ya faɗi, ina masa kyakkyawan zato. To shi yasa kada ya zamanto hadafin mu shine cin dunduniyan malama, hadafin mu shine ƙaƙa zami ta ƙarfi sai mun kora kowa. Kowa akwai irin hidimar da yake wa wannan sunnar, kai ma akwai irin hidimar da kake wa wannan sunnar. Ba wanda zai kore falalar wani. Wallahi kana da jajircewa, kana da tsayuwa akan manhaji, wallahi kana tsayuwa kan rudud ga 'yan bid'a, wannan ko maƙiyinka zai tabbatar ma da wannan. To shi ma haka Malam Guruntum yana da irin waɗannan abebaɗan, yana da gurin da yake toshe wa sunna, yana da gudunmawar da yake ba wa sunna. To kada ya zamanto cewa a'a mu sai mun kora kowa kawai, in dai akwai saɓanin fahimta tsakanin mu da wane, burin mu kawai mu zo mu kafe shi. Kada mu yi haka. In muka yi haka ba za mu haifar wa da sunnar ɗa mai ido ba, saboda abin da za mu ringa gani a wajen ƴan uwanmu haka mu ma ana gani a kanmu. Shi yasa wannan shawara ce da kuma nasiha zuwa ga ɗan uwa Malam Baffa Hotoro. Wato ba komai ba ne ake zuwa ake cewa za a kafe mutum ko a ce za a yi masa raddi ko a wannan, kuma musamman waɗansu alfaz da ka ringa amfani da su. Wala ban ji daɗi ba Baffa, kana cewa wai mai wa'azi, kaga bai kamata ba. Bai kamata ba. Malam malami ne, malam malami ne. Wani kuma salo, wani usulubi da haka Allah ya yi shi, shi yake bi ya isar da saƙo kuma ana fahimta. Kuma malam duk inda yake baya ɓoye aƙidarsa, yana tabbatar da aƙidarsa, shi ahli sunna ne. Kai yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa mai ƙarfi, suka ba da gudunmawa mai girma, suka ba da gudunmawa gwaggwaɓa akan mas'alar Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Bayaninsa ya yi tasiri matuƙa. Haka kuma bayaninsa ya yi tasiri matuƙa game da ƙadiyyar Malam Lawan. Yana daga cikin mutanen da suka fito suka yi bayani wanda followers ɗin da suka saurari wannan bayani da kuma jama'a da suka gamsu da wannan bayanin, wallahi ko ni akwai bayanin da yayi ni na ƙaru da shi, dan ban karanta ba, amma shi yayi ihalata zuwa ga wannan abin da ya faɗi, kuma yayi bayani gamsashe. To da haka mu daina ƙoƙarin a'a sai mun zo mun kora kowa kawai shikenan mu ne. A'a, gudunmawar da kake bayarwa Allah ya saka ma da alkhairi. Akwai kuma shi ma wacce yake bayarwa Allah ya saka masa da alkhairi. Sunnan nan ba ta kowa bace, sunnan nan ta Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa gaskiya irin wannan abu ya kamata mu ringa gyarawa. Kullum wayewa ake, ƙara tunani ake, ƙara samun ci gaba ake, haka kullum ƙara buɗe ƙwaƙwalwa ake. Yanzu kamata ya ashe mu fuskanci 'yan bid'an nan. Wallahi ka ganni nan ne akwai waɗansu abubuwan da na yi a baya, a yanzu in ka ce in yi wallahi ba zan iya yi ba. In ka ce in yi wallahi ba zan yi su ba, saboda na fuskanci cewa ga yaƙi mafi mahimmanci, ga yaƙi wanda yake mafi hatsari, shine waɗannan mutanen 'yan bid'a.
Su ya kamata mu fi mai da hankali a kansu, su ya kamata mu fi bawa kulawa, su ya kamata mu ringa bin diddigin su sau da ƙafa, saboda su ne suka zo da manufar halakar da al'umma. Taɓewa suka ɗauko kuma suke so su taɓar da al'umma. To su ya kamata mu ringa wa irin wannan bamba to bamba ɗin. Shi yasa wannan shawara ce dan Allah, ya kamata mu gyara wallahi. Kullun ya zamanto cewa muna ƙara samun wayewa, kullun ya zamanto cewa muna ƙara faɗaɗa ƙwaƙwalwarmu, kullun ya zamanto cewa muna ƙara gyara abubuwan da muke yi, sai kaga mun haifarwa da sunna ɗa mai ido, sai kaga an kawo haɗin kai da ci gaba, kuma an tabbatar da manufar da ake so a tabbatar. Musamman kamar yadda ne bayani, Malam Guruntum ba shi da girman kai wallahi. Wallahi baffa, da zaka samu wayarsa kai kiransa kai masa tambihi, da kansa zai fito ya gyara. In kuma wani bayani ne wanda ya kamata ya zo ya yi, wallahi zai yi. Ba shi da girman kai. Eh, ba zai wai wulaƙanta ka ba. Kuma yanzu ka duba irin bayanin da yayi, kaga irin bayanin da yayi, in wani ne zai nuna bai ji ka ba, in wani ne zai nuna bai ji ka ba. Haka kuma wa'insu suke yi, kuma har cikin sunnar fa zai nuna bai ma san kana yi ba. Haka suke har cikin sunnar. Amma ka duba ka ga da yake addinin ne a gabansa, sunnar ce a gabansa, ka duba ka ga yanda ya fito yake sharhi tsa'in sa muku ku ji. Shi yasa Malam Baffa, ya kamata a ce mu ringa samun ci gaba, kada mu zauna a waje ɗaya kullum ai ta maimaita abu ɗaya. Ya kamata mu ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu, ya kamata mu ƙara amfani da abubuwan da muka karanta, fikiranmu da ƙwarewanmu da gwanancewanmu, to ta zamanto muna amfani ne da ita akan 'yan bid'a, ba akan Ahlus sunna 'yan uwanmu ba. Musamman irin waɗanda aka san cewa in an bi su ta ƙasa, an yi musu tambihi, an musu faɗakarwa, za su iya fitowa ko dai su ce sun yi kuskure, ko dai su yi sharhin abin da suka faɗi, ko kuma a'a su yi gamsasshen bayani wanda al'umma za su fahimci manufarsu. Kuma wannan, musamman wannan mas'ala na abin da ya faɗi, abu ne wanda a ƙa'ida ta ilimi in mutum ya faɗi abu wanda akwai ihtimalat a haka, to al-istifsar ake masa. Eh, a nemi yayi bayanin manufarsa, me yake nufi da abu kaza, saboda jama'a wa'insu za su iya ruɗewa, ko a'a abu kaza da ya faɗi kuskure ne, ya fito yayi bayani saboda wa'insu za su iya karkacewa. To sai kaga an haifar da ɗa mai ido, sai kaga shi ɗin ya gyara, ba mu kora shi jeji ba. Sa'annan mabiyansa da suke sauraron sa, sai kaga sun ɗau wannan gyara da aka yi, sai kaga sun karɓa kuma sun gyara. Amma in ya zamanto burinmu mu zo mu kafe, mu zo mu ce zami kaza, zami kaza, zami kaza, to daga ƙarshe akwai waɗanda Allah ya jarraba har cikin Ahlus sunna, in dai malamin su aka yi magana a kansa, ko da gaskiya za a faɗi, wallahi wa'yansu ba su yadda ba. Ko da gaskiyar ne za a faɗi, in dai an kuskurantar da shi, wallahi ba su yadda ba. Akwai su, akwai su. Kuma kada ka ce wai a'a wai ƴan ƙungiya, a'a, kowa daga kowane ɓangare akwai su, wanda in dai akan malamin su zaka faɗi, duk abin da zaka faɗi komai gaskiyar su, wallahi ba su yadda ba. Amma irin malaman da aka san cewa ba su da girman kai, ba su da jiji da kai, suna da ƙanƙan da kai, za su iya bayani, su yi sharhi ko su kuskurantar da kansu, to gaskiya ya kyautatu a ringa tuntuɓar su ta ƙasa, su fito su yi sharhi, su fito su yi bayani, su fito su kuskurantar da kansu. In dai so ake yi a fahimci addini, manufar shine a gane, to ga hanyar da za a fi ganewa. Manufar shine a fahimta, to ga hanyar da za a fi fahimta. Manufar shine a ɗora al'umma akan daidai, to ga hanyar da za a ɗora al'umma akan daidai. Amma ba a zo a kafe mai shi ba, kamar yadda kake cewa mai wa'azi, mai wa'azi, wala duk bai kamata ba, wala duk bai kamata. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma tsakani da Allah nake gaya ma har ga zuciyata. Wannan malami malami ne gaskiya, ba zan tsarkake kowa wa Allah ba, amma ina masa kyakkyawan zato. Wallahi kai kiransa zai gyara, in kuskure ne zai ce yayi kuskure. Kuma yanda ya nuna, in wani ne wallahi zai nuna bai ma ji ka ba, zai nuna bai ma ji ka ba, zai nuna ma bai ma san kana yi ba. Amma da yake addinin ne a gabansa, ka dubi bayanin da ya fito yayi, Kaga irin wannan bai kamata ba gaskiya. Wannan shawara ce da kuma nasiha gare ni ga ku kuma sauran ƴan uwa. Allah ya sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah kuma ka nuna mana daidan, ka ba mu ikon aiki da daidan. Ra'in ɗan sa muku bayanin nasa, Allah ya kyauta. Allah wannan shine kawai ɗan bayanan da nake da shi a taƙaice, ba wa'insu bayanai ba ne na a zo a gani. Shi yasa Malam Baffa a ringa yunƙuri ana irin tuntuɓan nan. Eh, wannan abin gaskiya shi yafi, tunda mu ba burinmu wai a'a malami ya karkace ko malami ya a kora shi jeji ba, ba yi burinmu ba kenan.
Ya yi tsokaci, akwai ɗan uwa Malam Baffa Hoto. Ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da haƙƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzon Allah. Sai na ce ba dan manzon Allah bai kai ba, ba don manzon Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi. Kun fahimta? Abin da nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne ba don manzon Allah bai da daraja ba, kuma don manzon Allah bai da matsayi. Ko uban mata da muka misali da shi, ai abin da nake nufi ba don uban matan bai da matsayi ko bai da daraja, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi. Sarki ya tabbata. Saboda abin da nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba, ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba, amma ba huruminsa ba ne, ba hakkinsa ba ne a yi rantsuwa da shi. Saboda haka muna godiya da gyara, Allah ya saka da alheri ba da.
Kaga wannan bayanin da wannan malamin ne, dan Allah ka duba ka gani. Shi yasa wato nace akwai malaman Malam Baffa da in kai musu haka kai daidai, saboda in ma ka tuntuɓe su ta ƙasa ba lallai su gyara ba. In ma ka tuntuɓe su akwai su. Kai ahli sunna ne, shi ma ahli sunna ne. Kada mu ringa kora alaƙar junanmu. Nan ya zamanto cewa kawai in mutum yayi ba mu da wani alaƙa da shi saboda muna da wani ɗan saɓani, kuma duk saɓanin da muke da shi fa wallahi saɓani ne cikin masail ijtihadiyya, wallahi shine magana gaskiya. Muna ƙarfafa saɓanin ne, muna bashi girman da bai kai ba. Muna kuzuzuta saɓanin ne, muna girmama shi, muna ɗaukaka shi, kuma muna ajiye shi inda bai dace ba. Amma mu ƴan uwa ne ahli sunna, ko mun ki ko mun so. Abinda muka samu saɓani da shi wallahi ba cikin aƙida ba ne. Abinda muke da saɓani da shi ba cikin aƙida ba ne. To kada saɓanin da ba na aƙida ba mu ringa mayar da shi na aƙida, ya zamanto muna kore ƴan uwanmu. Burin mu a fahimci sunnar ai, burin mu ahli sunna su dunkule, wannan shine burin mu. Ba mu da wani buri da ya fi wannan. Kuma kana da buƙatar mu, muna da buƙatar ka. Dole ne cikin tafiyar muna da buƙatar kowa. Amma da shi ma malam muna da buƙatar sa. Akwai rawar da yake takawa. Kakkace yanda kake sai kowa ya zamanto haka, kakkai haka. Kakkace yanda kake kowa haka zai zamanto, ba zai yiwu ba. Ai in yatsunka ai ba ɗaya ba ne. Haka kai da waninka ai ba ɗaya ba ne, kai daban shi daban, fahimtar ka daban fahimtarsa daban, haka tsarin ka daban tsarinsa daban. Amma duk hanyar mu ɗaya ne, kuma duk manufan mu ɗaya shine tabbatar da wannan sunnar. Shi yasa wannan nasiha ce, zan iya sa number waya amma direct ga wanda zai iya kira. Shine abin da nake dama so in ɗan tambihi akai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai da mu da kai duka.
Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu, Allah ya ɗora mu akan daidai duka, da mu da kai ɗan uwa Baffa Hotoro, dukkanin mu Allah ya ɗora mu akan daidai. Amma kamar yadda na ce, wannan nasiha ne, ya kamata mu gyara wallahi. Allah ya kamata mu gyara. Wa'annan ya kamata mu fi fuskanta. Kada mu ringa ɓata lokacinmu akan junanmu, gwara mu ringa ɓata lokacinmu akan maƙiya. Waɗanda suka ɗauko dakon ɓata addini. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa gashi nan da Allah number kira, amma direct. Duk wanda zai iya kira sai dai kira direct. Ga number nan kuma nasa. Amma da Allah kada wani ya kira na ta number da aka saba kira, saboda number da aka saba kira ga ta nan da shi nake shiri. In kuma ka kirawo zai katse shirin da Allah. Ko da ta WhatsApp ka kira wancan. In dai kana da ɗan tambihi da za ka yi ko kuma jan hankali, duk a gudu tare a tsira tare. Kuma ƴan uwa, ina muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. An mun aiki cikin aminci. Yanzu haka ina gida ma na dawo. Akwai malama waɗanda suka sa ni cikin addu'a irin su Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya biya shi da gidan aljanna. Wani abu ma da Malam Musa ya yi, ko ya haƙuri, dole na faɗi, shi ma in ya ji ba zai wannan ba. Malam Musa fa bayan ya sa ni a addu'a, Malam Musa sai da ya turo min da ₦100,000 ya ce a bani. Allah ya saka masa da alkhairi, na gode. Allah ya ba da ladan zumunci. Allah ya sa ƴan uwan ta amfane mu duniya da lahira. Shine kawai, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗi haka, idan akwai wanda yake da wannan ɗin kira, zai kirawo, ga hanya nan a buɗe. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Sa wannan tambihi ne, tambihi ne kuma ga ƴan uwa, ga shi Malam Babba. Kamar yadda nake ƙara faɗi, wato kowa akwai gudunmawar da yake bayarwa a sunna. Kada mu ringa kore falalar juna, musamman na ce irin alfaz ɗin da ka ringa amfani da shi, Malam Baffa, bai kamata ba. Wai mai wa'azi, mai wa'azi, a'a, malami ne. Kaka ce mai wa'azi, mai wa'azi, kaka ce haka. Kuma musamman yanda zuwa kai kai masa gyara, ai ba so kake ka kora shi jeji ba. Zuwa kai kai masa gyara, zuwa kai ka ɗora al'umma akan daidai. To kamata ya tunda ɗan uwa ne kai dai ka san aƙidar ku ɗaya, ba wai ɗan bid'a ka zo yi wa raddi ba. Shi yasa duk irin abubuwa da kake ganin muna ɗan samun rashin fahimta shine, ni ina da wani abu gaskiya, ina da wani abu. Wato ba na so mu ringa kore falalar junanmu, mu ringa kore ƙoƙarin junanmu saboda a'a mun samu saɓani kan wani abu. Ai yanzu nake faɗi, kana da gudunmawa da kake bawa sunna, wallahi ko maƙiyinka, ko maƙiyinka wanda yake ƙinka, wallahi dole ya jinjina ma. Kuma mun haɗu da kai, na gaya ma haka ni da kai, kan wannan shine abin da ke zuciyata. Amma wa'insu kusakurai ne ake gani, wanda kuma ya kamata a ce kullun gyarawa ake, kullun samun ci gaba ake, kullun ƙara wayewa ake, kullun ƙara faɗaɗa ilimi ake, domin a haifarwa da sunnar ɗa mai ido, domin ahli sunna su dunƙule. In mun dunƙule ɗin za mu fi ƙarfi. Kana da buƙatar mu, muna da buƙatar ka, muna da buƙatar sauran ƴan uwa. Da haka sunnan nan kuma ta manzon Allah ce. Ne wannan kawai wallahi. Ma Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma yanda nake gaya ma, malamin ba shi da girman kai wallahi. In ka nemi nambarsa kai kiransa, zai jinjina ma. Kuma na yi imani zai fito in kuskure ne ya ce ya yi kuskure. No need sai ka zo ka kafe shi. Kuma irin alfaz ɗin da kake faɗi na mai wa'azi, mai wa'azi, bai kamata ba. Har malam Lawan shi ma na ji kana Lawan Lawan, kaga bai kamata ba. Bai kamata ba. Mu ringa tabbatar da falalar junanmu. Mu ringa tabbatar da falalar junanmu. In mutum Allah ya bashi girma, ko da kai kana ganin a'a daidai kake da shi, to.
To ka hango irin gudunmawar da yake bawa sunna, ka hango irin kariyar da yake bawa sunna, ko da kana ganin sama kake da shi, ko da kana ganin bai kai ba kai a wajenka, tunda yana da wani tasiri kuma yana da wani falala da Allah ya yi masa, da wani baiwa da Allah ya yi masa, to wurin ga tabbatar masa da wannan baiwar. Wannan zai sa yayin da ka je yi wa mutum raddin ma, ya tsaya ya saurare ka, ya fahimci saƙonka. In kuskure ne ya fito ya bayyana kuskurensa, in ƙarin bayani ne ya fito ya ƙara ƙara bayani. Wannan shine manufar. Kamar yadda na ce, ni karan kaina yanzu akwai abubuwan da in ka ce in zo yi, wallahi ba zan ba. Allah, Allah, wallahi ba zan ba. Eh, ba zan ba. In ka ce in yi, da na yi su a baya, amma yanzu in ka ce in zo in yi, ba zan ba. Saboda kullum wayewa ake, kullum ilimi ƙara faɗi yake, kullum ƙara ganewa ake yi. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne, ɗan bid'a ɗan bid'a ne. Yana da kyau gaskiya, yana da kyau gaskiya. Wannan shine hanyar da ya kamata mu ringa bi. Direct ake kira da Allah, kada wanda ya kira ni ba direct ba. Dan Allah, kada wanda ya kira ni ba direct ba. Kuma ƴan bid'a ku shirya. Ƴan bid'a sun zaci zan mutu ko? To ina nan ga Alkanawi. Kun zaci zan mutu. Kuma kun san wani abu, wani ƙarin ƙarfin gwiwa na samu. Ina roƙon Allah ya ƙara min lafiya ya kuma azurta ni da ikhlasi. Amma ku tara, wallahi ba za mu bar ɗan bid'a ya bacci ba wallahi. Duk saƙo da lungu, duk wata shubaha da kuke yaɗa cikin al'umma, duk wani ɓata da kuke yaɗa cikin al'umma, duk wani shirka da kuke yaɗa cikin al'umma, duk wani kafirci da kuke yaɗawa cikin al'umma, wallahi sai mun tasa ku a gaba, sai mun haskawa al'umma ku, sai mun bayyana wa al'umma hanyar ku. Ba za mu bar ku ku kwana kuna masu munshari, kuna masu kwanciyar hankali ba. Ba zagi, tattaunawa ne na ilimi a warware. Daga yau kuma za mu fara bi iznillahi. Wallahi sai na ji wani ƙarfi ma na ji, sai na ji wani shiri ma na yi, sai na ji wani kimtsi na yi bayan an gama yi min aikin. Yasa insha Allah za mu zo. Kuma yanda nake ƙara faɗi, mu fi shagaltuwa ga wanda yake tallan shirka, mu fi shagaltuwa ga wanda yake tallan kafirci, mu fi shagaltuwa ga wanda yake tallan bid'a. Eh, mu fi shagaltuwa ga irin wa'annan. Amma ɗan uwanmu in ya zo yayi wani abu na kuskure, inda akwai dama da za mu tuntuɓe shi ta ƙasa ya fito ya bayani da kansa, wannan yafi, wannan yafi. Ma za ka gani haka wa'yansu wallahi ba za su duba abin da za ka faɗi ba, Malam Baffa. Kawai gani za su yi, a'a, ai kaza kai. To musamman irin wa'annan malaman da muke buƙatar irinsu cikin tafiyar sunna, wanda ba su da girman kai, waɗanda burinsu kawai karantar da al'umma, burinsu kawai yaɗa alkhairi cikin al'umma. To kamata ya mu ringa ƙara ƙarfafa musu gwiwa, kamata yayi mu ƙara jinjina musu, kamata yayi haka mu ƙara musu ƙarfin gwiwa da su ci gaba da abin da suke. Kuma bayaninsu yana da tasiri. Eh, bayaninsu yana da tasiri wallahi, musamman yanda na faɗi cewa akwai ƙadiyoyi guda biyu da suka faru. Malam Guruntum bayaninsa ya yi tasiri matuƙa. Ƙadiyyar Malam Lawan, ka duba karatun nan da ya zo ya sai da ya rikita duniyar 'yan bida'a akan ƙadiyyar Malam Lawan. Ya sha zagi 'yan bida'a ta ko'ina, ta Kano, ta ina. Kaga irin wannan muna da buƙatar su. Kuma mutum ne ba shi da girman kai, ba shi da jiji da kai, wallahi kai kiransa kai masa gyara zai karɓa wallahi. In kuma kuskure zai ce yayi kuskure wallahi. Ni na yi mu'amala da shi na sani. To irin wa'annan ba kafe su ake zuwa ake yi ba, irin wa'annan ba wa'ansu alfaz ake musu ba. Ko da kai kana hangowa a'a yadda kake faɗi shi mai wa'azi ne, ko da kana hangowa haka, eh to bai kamata ka zo kana faɗi ba. Kuma a malami ne na sunna, yana ba wa sunna kariya. Mu abin da muke dubawa kawai lokacinka da ka ba wa sunna. Mu abin da muke dubawa kawai gudunmawar da kake ba wa sunna.
Mu kawai shi muke dubawa. Wani a'a sai ka kai Imamu Malik, a'a wani sai ka kai wani marhala, sai kana da malaka ta kaza ta ilimi. Wannan duk daga baya ne. An gane, wannan duk daga baya ne. Ko da a ce hakan ne, ballantana kuma kaga ba haka ba ne. Yasa Allah, wannan nasiha ce tsakani ga Allah nake yi daga zuciyata. Kuma yadda na faɗi, abin da yasa na fito ina yi a nan shine dan ka amfana, wa'insun ka masu amfana, dan ka ƙaru, wa'insun ka masu ƙaru. Shine kawai. Har yanzu ba wanda ya kira. Zan tashi fa, zan tashi. Direct ake kira ga number nan, direct ake kira ga number nan, kuma direct ake kira. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba. Zan tashi, zan tashi. Kada in tashi kuma a yi ta kira. Shi yasa ma na ɗan jima, saboda lokacin da na buɗe waya sai kaga wa'yansu, sai bayan na tashi sai kaga suna ta kira. Kuma ya kamata ƴan uwa, yayin da aka sa number kira, ku fara kira tun farko. Eh, ku fara kira tun farko. Wannan shine ɗan takaitaccen nasihar da nake da ita. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma ƙwarin gwiwa da mu duka. Allah kuma ya azurta mu da ikhlasi. Allah subhanahu wata'ala ya sa sunna ta amfana da mu da lokutan mu. Wannan shine kawai abin da nake da shi takaitacce. Eh, wannan shine abin da nake da shi. Wannan shine abin da nake da shi. Zan tashi fa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Allah sarki rayuwa! Yanzu waɗannan yaran guda huɗu, maza biyu mata biyu, su ne yaran da marigaya Ummul Khairi ta bari wadda aka ƙona a Marabar Jos. Allah ya ji kanta da rahama.
Walau bi shaɗar kalima, ko da da rabin kalma ne, ba cewa ya ku kashe shi ba, ya ce ku ka rabin kalma. Zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta a fuskar shi, wannan mutum da ya babbe ne daga samun rahamar Ubangiji. Rabin kalmar kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tawafi a ɗakin Ka'aba, ya ce, "Ka'aba, kina da girma, kina da kima, kina da kwarjini, kina da haiba, kina da daraja a gurin Allah, amma duk da haka nan mumini guda ɗaya ya fi." Amma duk da haka mutum ya zo ya ɗau doka a hannun shi ya kashe matar aure babu gaira ba dalili. Mai girma ciyaman na local government, ina roƙonka, wa'innan bayin Allah jami'an tsaron nan da Allah ya nufa aka ɗora masu alhakin jagoranci, wallahi suna iyakar ƙoƙarinsu. A DPO mu na Rigacikun yana ƙoƙarinsa, DPO mu na Mararraba haka, haka shi ma DPO da aka kai Rigasa, dukansu gaba ɗaya kowa yana iyakar ƙoƙarinsu. Amma abin da muke roƙo, a ƙara taimakonsu da shi, a ƙara ba su kayan aiki, kuma a riƙa ba su haƙuƙuwansu. Kuma don Allah, don girman Allah, in wata damuwa ta samu wani jami'in tsaro, don Allah a kula da shi, a kula da zuri'arsa. Babban abin mamaki yanzu wannan abin da ya faru, ai irin shi ya faru a Kano, aka kashe DPO Rano ba da daɗewa ba. A Rano bai fi wata 6 ba tsanani. To Allah ya sawaƙa, ba fata nake ba, yanzu inda irin wannan ya faru akan DPO nan na Mararraba, ana cewa ya rasu, idan yana gidan gwamnati, a ranar da ya rasu kashe gari wani zai fara sa tsama da tsanani a fitar da iyalan shi, shi a sa 'ya'yan shi a ciki. Kuma a shekara 5, 6, 10 ba a biya shi haƙuƙuwansa ba. Iyalansa su zauna da batun karatunsu na addini da karatunsu na boko ya tsaya cik, inda ma za su koma su zauna haya ya gagara. To don Allah, don girman Allah, muna roƙo ga hukuma a kula da waɗannan abubuwa, kuma a ɗau matakai a ba su kayan aiki, kuma a taimaka kamar yadda Sarkin Soba zai faɗi, in za a yi providing ɗin duk daga nan a ce a ba kowa ɗan sanda ɗaya, ba za a samu ba a local government. A yawaita ɗaukar jami'an tsaro, a kuma providing nasu, kuma ga siyasa nan gabanmu, kuma 'yan jami'an tsaron nan duk ƙalubalen nan galiban a kansu yake. To don Allah, don girman Allah, a ba da reinforcement, a ƙara masu ƙarfi.
Ba su kayan aiki yadda za su iya kare kansu da kare ma'aikatansu da kuma kare al'umma. In an yi haka, an taimaka. Mai girma ciyaman, muna godiya ƙwarai. Mai girma hakimi da sauran hakimai, masu girma dagatai da masu unguwanni da jami'an local government, duka muna godiya ƙwarai da Allah ya nufa aka taru kamar haka don yi jimamin wannan abu da ya faru da yin ta'aziyyar wannan baiwar Allah. Da fatan mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya mata rahama. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da sirrin da ke ƙunshi a suratul Fatiha kitab. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah ka kau da su daga gare mu. Fitintunin da yake faruwa na bandit da 'yan masu informer da sauran abubuwa miyagu, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abubuwa. Allah ka zaunar mana da arewacin ƙasar nan lafiya. Allah ka zaunar mana da wannan jiha lafiya. Wannan ƙaramar hukuma, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kawo mana ƙarshen wa'innan fitintunu. Wannan shugabanni da Allah ya nufa suka haɗa kansu suka kira wannan taro na gaggawa don kwantar da wannan fitina da neman mafita, Allah muna roƙonka ka ba su ladan da kake ba shugabanni. Allah ka zaunar da mu lafiya. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, muna da tabbacin wannan abu ya je kunnensa. Muna roƙon Allah ya ba shi ikon ɗaukan matakin da ya dace. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, muna da tabbacin wannan abu ya je kunnen shi. Allah ya ba shi ikon ɗaukan matakin da ya dace. Director na DSS na jihar Kaduna, muna da tabbacin wannan magana tana gaban shi. Wa'innan shugabanni da aka ɗora ma amana a wannan jiha, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba